A'udhu billahi samiul alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi wa sallim taslima. Amma ba'da. Assalamu alaikum al'umman duniya, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida namu Kogin Asiri TV insha Allah. Da Allah muna umartar 'yan uwa a ci gaba da bibiyan mu, ana mana subscribe, ana kuma kallon abin da muke sawa, kuma a ci gaba da mana sharing dan darajar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, saboda mu ma mu ci gaba da jin daɗin fito muku da manya-manyan fitattun sirrika wa'anda Ubangiji Allah ya hore mana muka sani. To don haka yan uwa, saboda a gudu tare a tsira tare muke wannan abun, ba don wani abu ba ko neman duniya ko neman ɗaukaka ko kuma dai san a san mu dai a duniya. Sanin mu iya inda Ubangiji Allah ƙaddara za a san mu an san mu. To don haka kuma za a san mu inda Ubangiji ya ƙaddara ma inda har zuwa yanzu ba mu sani ba. To don haka yan uwa a ci gaba da bibiya wannan harka, ba harka ba ce ta komai, harka ta zo mu gudu tare mu tsira tare. To don haka yan uwa a ci gaba da bibiya, ana yi mana fatan alkhairi dan darajan khatimul anbiya'i wa imamul mursalin sallallahu alaihi wasallama. A yau ga mu ɗauke da wani sirri ne, jalabi ne mujarrabi. Ma in aka ce jalabi, maganin buɗin kasuwa, buɗin arziki, samun jama'a, ya ɗauki samun fatahi. Idan kuɗi kake riƙewa suna lalacewa, ga magani. Idan harkokin ne suke dagulewa, ga magani. Idan matsayi kake so ka ƙara samu a ofis, ga magani. Idan ɗaukaka kake so, farin jini da jama'a, to ga magani. Alhamdulillah, ana samun shekararren zakara kamar wannan fari. Eh, ana samun guda uku. Eh, aiki ne kacal na kwana 3 za a yi. To idan ka samu wannan zakara, a kullum abin da za ka rinƙa bashi a cikin kwana ukun nan alkama. Eh, a cikin kwana ukun nan kar ka yadda ka bashi wani abinci bayan alkama, saboda ɗaure shi za ka yi. Kuma kar ka yadda ya sha wani abu sai ruwan zamzam. Eh, ka kawo masa ruwan zamzam wadatacce goruna goruna a cikin kwana ukun nan. Kar ka yadda ya ci wani abu sai ruwan zamzam. Kar ka yadda ya sha wani abu sai ruwan zamzam. Kar ka yadda ya ci wani abu sai alkama a cikin wa'annan kwanakai. In son so ne ma ana so kan ka fara aikin da sati ɗaya ka siye shi ka ɗaure, ka fara masa wannan kiwon. To alhamdulillah, idan ka fara wannan to shi kenan. A kullum a cikin kwana ukun da za ka zo ka yi aikin nan, kullum za ka karanta salatin annabi 13,000. Eh, 13,000 za ka karanta salatin annabi, goron salati kenan ko? Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim. Sai ka yi lazumin shi ƙafa 13. Za ka zo ka karanta suratul kahfi ƙafa 13. Eh, in ka karanta suratul kahfi ƙafa 13, to alhamdulillah, sai ka karanta suratul Yusuf ƙafa uku. Eh, idan ka karanta Yusuf ƙafa uku, sai ka karanta suratul Anbiya'i ƙafa uku. To alhamdulillah, alhamdulillah, aiki ya haɗu. Shi kenan ka gama aikinka. To alhamdulillah, daga zaran ka yi wannan aiki, ka samu wajen 19 kenan ko? Na yau kenan, na gobe ma haka, na jibi ma haka. To alhamdulillah, duk ran da ka yi na yau, idan ka yi, za ka yanka wannan zakara ne. Kana gama aikin, kana ta shafa fatiha, to dama ko wuƙa kusa da kai, shi ma yana gabanka, sai ka yanka shi. In ka yanka shi, za a fige gashin da ƙasusuwan, ba a tauna ƙashi, ana dafawa ne. Idan aka dafa shi da ruwan zamzam, idan aka dafa shi da ruwan zamzam, ana ɗiga ma'ul wardi a cikin naman, a cikin dafa naman. Ruwan ma'ul wardi ana ɗiga shi a cikin dafa naman. To idan aka ɗiga ruwan ma'ul wardi a cikin dafa naman, to alhamdulillah, kenan. Amma naman nan za a ci ba a karya ƙashi. Eh, hakan nan ana cin shi ba a karya ƙashi kwata-kwata, ƙwarai da gaske. Ba a karya ƙashi. To wannan yame-yamen nashi, gashin da wannan ƙasusuwan da komai, bakin nashi da waye, to su za ka samu ka shanya su ne a kwana ukun nan. Rana ta biyu ma in ka yi haka ka shanya, rana ta uku ma in ka yi haka sai ka shanya. Sai za su haɗa su bushe, to sai ka daka su. In ka daka su, sai ka samu turare kamfani, sai ka zuba musu, sai ka je ka nemi sabulu ɗan Ghana, sai ka haɗa su. To wannan kamfani da ka zuba musu aka haɗe da aka daka su suka zama gari, aka haɗa musu da sabulu ɗan Ghana, sai ka zuba shi wannan kamfani babban kamfani ɗan tasa, eh, babban kenan. Yana cikin tasa ne za ka gan shi, sai ka zuba shi a kai. In ka zuba shi a kai, sai ka cuccuɗa, ka cakuɗa, ka gauraya. To wannan sabulu shi zai zama sabulun wankan ka.
Wancan kuma nama shi kuma za ka yi sadaka ne wa al'umman Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gidanka ma za a iya ci, tunda sadaka ita sadaka ce ƙwarai da gaske. A gidanka ma za a iya ci, to alhamdulillah, amma kai dai ba za ka ci ba. Kai dai wannan sabulu kawai za ka rinƙa wanka da shi. In mutum ba zai iya aikin ba ma zai iya nema a masa insha Allahu. Kuma in sabulun ma mutum yake buƙata, shi ma akwai shi a ajiye. Kawai dai buƙatar mu a yi amfani da sabulun. Shi ma wannan sabulu ne na tashin arziki, sabulu ne na farin jini, na kiran jama'a, sabulu ne kuma na dafa'i. Saboda wannan surori da ka karanta za su ɗaukaka ka yanda ba ka tunani. In kasuwa kake, in ma wani abu kake, wallahi tallahi za ka samu canji fiye da tunaninka 100%. In dai wannan sabulu kawai ake buƙatar a rinƙa wanka da shi, to duk wani masifa da yake jikin mutum da hau da bala'i zai karye. Don haka sabulun muna da shi a ajiye, in ma mutum yana buƙata zai iya mana magana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.